Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Jama'a masu kallon Afirka TV 3 a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, shirin mai farin jini, shirin ku bani shawara. Shirin ku bani shawara shiri ne na Afirka TV 3 da yake zuwa muku a kowace rana, ko in ce a kowane mako sau ɗaya, rana mai kamata yau ranar Talata, wanda shirin yakan shigo ne kai tsaye ya buɗe layukan waya, bacin ya gayyato muku wa baƙi daban-daban na likitoci da muke da su a faɗin Najeriya da masana da dukkan abin da ya kama da haka, domin su tattauna da mu a cikin wannan shiri mai albarka, domin mu ji shawarwari daga gare su da tambayi da amsa tambayoyinmu dangane da abin da ya shafi addinin mu, zamantakewa, rayuwa da ma lafiyar mu gabaki ɗaya. Wanda a yau alhamdulillahi a wannan shiri ya ƙara samun bakuncin sanannen likita wanda sananne ne ƙwarai da gaske, musamman a cikin wannan shiri na ku bani shawara da wasu shiri na musamman a wannan kafa mai albarka na Africa TV 3. Sannan shirin namu na yau zai mai da hankali ne kan abin da ya shafi kiwon lafiya, wanda bakonmu na yau a wannan mako ba kowa ba ne face Dr. Nur Salihu Adam, wanda aka fi sani da Dr. Salihan Nur. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu kallo suka gani, Dakta shine shugaban cibiyan Salihan Nur Traditional Medical Center da ke nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. Sannan maudu'inmu na yau zai mai da hankali ne ko kuma zai yi waiwaye adon tafiya, diba da rana ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ma masu cutan amosanin cikin jini, wanda aka fi sani da sickle cells ko kuma anemia sickle cells, wanda shine dai ya cutan amosanin jini, wanda aka ware 19 ga wannan wata da muke ciki, yau kwana 2 kenan da aka yi wannan biki, domin a masana na faɗin duniya su tattauna kan dabaru da kuma hanyoyin ƙara inganta kulan waɗanda Allah subhanahu wataala ya jarabta da wannan ciwo, da kuma ƙara jajanta musu da jawo su a jiki wurin tarerayansu da tarbansu, domin a gudu tare a tsira tare, saboda kowane ɗan adam da irin jaraba wanda Allah subhanahu wataala ke masa. Masu kallo da sauraron mu, layukan waya za su kasance a buɗe, sannan fatan mu za a ƙara ba mu dama tambaya ta shafi wannan maudu'in, duk da na san idan aka ga Dr. Salihan Nur ƙofa ce ta tambaya iri-iri. To bismillah, amma kar a manta da maudu'in mu. Dakta, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah.
Bacin diba da wannan rana da aka keɓe domin tunawa da waɗannan bayin Allah, domin ƙara ba su kulawa, hakan yasa muka ce to bari mu zo mu tattauna dangane da ita wannan cuta. Da cuta ce sananna, to amma kuma akwai wasu sarƙaƙiyan ababe da ya kamata a ce su fito fili. Amma ina ga kafin mu faɗaɗa, ina ga za mu fara da ƙara tintintini akan abin da ake nufi da ita wannan cuta na amosanin cikin jini.
A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'adu, yan uwa masu kallon mu, jinmu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka, wato ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A mafiya yawan al'umma sun sani sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihun Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wannan lokuta wajibin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su waɗansu ilimoma dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya, Su haɗu su jajantawa 'yan uwanmu waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su da matsala a cikin gangar jikinsu wadda ake kira amosanin cikin jini. Mun ji daɗi da wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya ta ware akan 19 ga watan 6. Rana ce wacce za ta bawa wato al'umma masu ilimi dama fito da waɗansu abubuwa na garaɓasa. Sanin me ake kira amosanin jini, ina nufin sickle cell, sanin abubuwan da ke faruwa na alamomin ciwon, yadda idan ciwon ya ta'azzara inda yake nakasa jiki, da yadda ake bawa marasa lafiya wato taimakon gaggawa ga ainihin rashin lafiyarsu wanda za su iya rayuwa da wannan ciwo a cikin jikinsu. Wasu Allah ya maganta su warke, wasu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara musu ciwon ya zama ajalinsu. Wannan ba abu ne wato fararre ko sabo a cikin addinin Musulunci ba. Dama shi irin wannan zama muna kulla alaƙarsa mahangar addinin Musulunci gami da kimiyyar zamani. Lallai wannan lokaci da aka bawa masu ciwon sikila wato dama jajantawa, gudunmawa, fito da ilimi, mafita, tun wa Allah ya ba mu iko a wannan lokaci za mu ɗan taɓa abin da Allah ya sauwaƙe. Shi abin da ake kira amosani na cikin jini, wato ba sai an fassara maka shi ba. Amosani, menene amosani? Wato amosani wato waɗansu sinadarai ne gurɓatattu wanda suke mamayar gangar jiki. To wannan jini yake mamaya. Babu shakka sikila kacokan an ɗauke ta akan abu ne wanda ake iya gadar da shi. Mun san cewa Allah ya tsara jikin ɗan adam, wato wani mutumin a same shi cikakken mai lafiya, wani a same shi rabinsa ingancin lafiya, rabi kuma larura. Ina nufin a cikin al'umma, a ɓangaren in ka shiga ɓangaren hematology, wato ilmu damawi wa mabhasu damawi, ilimi na sanin jini da bincike akan jini, waɗanda suka yi takhassusi a cikin harkar jinin su ake kira hematology, hematologist, hematology, wato ilimin jinin da waɗanda suka keɓanta suka san ilimin jinin. Lallai za sun gano da cewa amosanin cikin jini wato al'umma ce da suka fita daga cikin jininsu ko ainihin inheritance ɗinsu, gadonsu ya tashi a AA. In aka ce AA, wato mutane ne waɗanda suke da kwalitin jini gaba ɗaya. Amma ana iya samun AS da AS. Shine wanda aka kaurara bayanai akan cewa da zarar an samu mutum AS da AS, to idan suka haɗu za su iya haifar wato mutum mai matsalar SS, ina nufin kariya. Wannan SS ɗin shine wanda yake confound ina ɗauke da ciwon sikila. Amma mu gane Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin su kansu waɗanda Allah ya jarraba da ciwon sikila, wani Allah ya ba shi ƙarfi na immunity, shine sinadarin kariya, lymphatic system and immune system, wato ruwaye da sinadarai da ƙwayoyin halittar da za su iya ba wa mutum kariya. To na wani mutumin bai yi daidai da wani ba, shi isa takan iya rugurguza wani, wani kuma ka gan shi da sassauci. Wani lokacin an ce ma yana da sikila, yana da sikilar, amma abubuwan da suke tasowa masu sikilar za ka ga shi bai fiya taso masa ba har ya jiga shi. Babu shakka ina kwantarwa da masu sikila hankali a nan, don Allah Subhanahu wa Ta'ala dama ya faɗa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati Wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
In ka ɗauko wannan aya, dama Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara zai jarraba al'ummar duniya da wani abu na tsoro da ainihin wani lokacin rashin abinci, jin yunwa, wa naqsin min amwali, da rashin kuɗi, wal anfusi, da kuma taɓa gangar jikinsu, wasamarat, da fari, a ce an samu rashin abincin rana, a rashin abinci na rayuwa.
Mm.
Sai Allah ya ce Bashir sabirin, annabi yi bishara ga masu haƙuri.
Mm.
Lallai masu haƙuri a nan, to Allah ya ce wa da annabi ya musu bishara su wane ne? Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musiba ta same su ta dukiya, ta wani abu ko gangar jiki, za su ce mu da abin da muka mallaka da jikin nan duk ga Allah muke, kuma ƙarshe dai gare shi za mu koma. Waɗannan su ne waɗanda Allah ke wa duban rahama da afuwa da rangwame, kuma za ka same su cikakkun masu nutsuwa don sun san dama Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe su. To wanda duk ya wayi gari ya tsinci kansa a ainihin wato genotype ɗinsa ya tashi a AS da AS.
Mm.
To kaga kenan in mutum zai aure, in namiji zai yi aure yana AS, ya kamata ya samu AA. Haka macen za ta samu miji ta samu AA ko da tana da AS. Amma in aka samu AS da AS, za a iya samun wato canjin ɗabi'ar abin da za a haifa. Amma kar ku yi mamaki, ma AS ɗin da AS ana iya samun kuma su haifi AA, wani lokacin kuma a samu su haifi AS, wani lokacin kuma a samu su haifi SS, wani lokacin a samu su haifi SC, wani lokacin ma har CC suke yawa, ko da yake ita ta fi yawa a ƙasashen waje ba a ɓangaren namu ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan in muka tara hankalinmu a matsayinmu na musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala ina cewa Bismillahir rahmanir rahim, wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Kaga kenan in ka ɗauko wannan ayar ka cokan, to a nan buwayar girman ƙudurar Ubangijin take. Ubangiji shi ke suranta ku a cikin mahaifa kaifa yasha, irin yadda ya so. Fari isamar da baki, mai tsaho isamar da gajere, mai lafiya isamar da mara lafiya. An fahimta? To ashe Allah ke samar da wanda ya so a cikin mahaifa. Wani sai a kaddara masa gashi za a iya AS da AS ɗin, in Allah ya kaddara sai ya ba wa iyayen kuma a yayin da za su yi mu'amalar aure su ciwo waɗansu 'ya'yan itatuwan ko wasu ganyayyakin ko wani abincin da ƙwan zai fada cikin halittar, wannan darajar abincin da ya ci da Allah ya zuba kwalitin sai ya tsare shi, sai ya zama na cewa wannan wato ƙwayar halittar da za ta shiga ciki don samun halittar mutum, to sai ka ga shine uterine implantation, wato yayin da ita mahaifa take shuka shine zar'ur rahim. To a lokacin kuma an ba ta kariya, an ba ta tiririn sinadari, an ba ta ingantaccen jini, to sai ka ga ƙwayar halittar ta samar da lafiyayye, saboda faɗinsa wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
Mm. Mm.
Musulunci a nan ya gano cewa duk abin da za a iya fuskantar haɗari, to za a iya taka tsantsan da shi.
Mm.
Shawara ce, fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun.
Na'am. In kuntum la ta'lamun. Mm.
Tsakaninka da wanda ba da tsakanin mai AS da AS ba wani abu ba ne, kawai ka tambayi ma'abota ilimi.
Mm.
Dalilin da isa na ce hakan, saboda na faɗa cewa ana iya mai AS da AS yana iya haihuwar AA. Wannan mun gani. Kaga kenan ba kowa ne zai iya wato ainihin haɗuwa da AS da AS ba ya zama an haifi in SS ɗin. Saboda me? Saboda kariya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa halitta da kuma bai kaddara jarrabarta ba.
Mm.
To amma duk lokacin da kuma addininka ya fito maka da ilimi, to yana so ya gano mafiya yawa ne suka fi samun matsalar Ko kuma kaɗan ne. Kaga ba za ka yi amfani da minority ba, za ka yi amfani da majority. Su ne waɗanda suka fi kamuwa da ciwon yayin da aka ce an haɗu da AS da AS, to kaga mafi rinjaye su suke kamuwa da ciwon sikila.
Ƙwarai, masu rinjaye.
Don haka shi ciwon sikila asalinsa gado ne. Gado ne tsakanin uwa da uba. Akwai abin da ike faruwa, wato na haɗuwar sinadarin da zai iya kawo cutuwa, duk da cewa akwai rabe-raben su kansu matsalolin da suke faruwa, akan iya fadawa kan hemophilia A and B and C and D. To ita hemophilia A and B and C guda uku nan, in aka ce hemophilia, to jini ne ke gurɓata. A ɗin nan akwai abin da yake ɗauke da jini, shi ake kira plasma. Shi Laraba suna kiransa albilazimat. Shi plasma ruwa ne fari kar, mai ƙyalli kuma mai ƙarancin kauri, wanda a cikin jini ana iya samun izama 50 to 60%, wato daraja 50 ko 60 ina fin jini yawa, don shi ke ɗaukan jini izama ina kewayawa ainihin lungu da saƙo a cikin jikin ɗan adam, ba don komai ba saboda wannan gabar ta amfana da sinadarin jini, don shine abincinta, za ta iya samun ingancin lafiya. To in aka samu mai sikila, an samu hemophilia A a cikin jikinsa, to ana iya samun ƙonewa da gobara na wannan wato ainihin sinadarin da ike ɗaukan jinin, wanda in aka samu naƙasinsa akwai cutar da take bayyana ƙarara. Ko kuma a ce hemophilia B, ita kuma ana iya samun ƙonewa ko matsala ta gobara na ainihin sinadari na protein, ko in ce sinadarin calcium, wanda manyan sinadarai ne a cikin jikin ɗan adam, wanda ɗan adam da vitamin C, wanda jiki ba zai zauna lafiya ba ya rayu, a samu kwalitin ƙashi, a samu nishaɗi, a samu ingancin lafiya, rashin zazzaɓi, rashin duk wani abin da za a iya samun alamomi. To idan aka samu jinin ya juya kan wancan system ɗin, to sai ka ga an samu matsala na ƙonewar waɗannan sinadarai, kaga babu yalwa a cikin jikin ɗan adam.
To na likita, kafin mai nisa dan tunda muka fara aka fara kiran waya, na san wannan maudu'in yana da matuƙar tasiri sosai da ko mutane za su yi ƙoƙarin shigowa.
Haka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina ga malama za ki kashe akwatin talabijin ɗinki, ko dai ki kashe ko ki rage sauti ko ki tashi kafin ki faɗa suna. Kina jin mu? Assalamu alaikum.
Eh, ina jin ku.
To ki dan kashe akwatin talabijin ɗinki ko ki rage sauti ki ji mu kamar muna waya, saboda muna jin muryar mu tana dawo mana a cikin nan studio.
Eh, na rage.
To na'am, wace ce ke magana?
Khadija ne daga Gombe.
Na malama Khadija daga Gombe, fatan kin ji maudu'in mu na yau, mece ce tambayan ki ga gida?
Eh, ni ma ina da yaro ne mai ɗauke da ciwon, shine nake baran addu'o'i.
Na'am.
Masha Allah.
Eh, da shawarwari dai wanda za
To insha Allah za ki ji, insha Allah malam zai mana addu'a daga ƙarshe da kuma shawarwari biiznillah tabaraka wa ta'ala. Kenan likita dama yana daidai kan gaban da daga. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna magana da Suleiman da Nijar.
Na'am.
Na malam Suleiman daga jamhuriyar Nijar.
Eh.
Na'am.
Na malam Suleiman, likita na jinka.
Eh, to, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, muna lafiya.
Alhamdulillah, barka da shigowa.
Muna godiya likita, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To Allahumma amin.
Wannan bayani da kai muna yana warkaswa, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To amin.
Kamar akwai wani mataki da ɗan adam ya kamata ya doka don bai faru ba. Shine.
Muna so a yi mana bayani in akwai matakan da ɗan adam ya kamata ya ɗauka to abun bai faru ba. Kuma tambaya na na biyu, ta ji wasu suna cewa wai ana iya gado ne tun daga kakannin kakanni.
Na'am.
Ana iya ko daga kakanni in wannan da shi ana iya samun cikin jikoki wani su sami wannan ciwo. To shi ne tambaya na na biyu.
To Malam Suleiman daga Allahumma amin
Allah saka da alheri malam, mun gode, Allah
Amin ya
amin.
saka da.
Insha Allah za ka ji a ƙarin bayani daga wurin likita.
rabbal alamin.
Likita, a gurguje, daidai gaban da na so in yi tambaya a kai, a kusan kamar ina ga ka riga ka amsa ta akan abin da ya shafi karkasuwan wannan ciwo. Don yawanci zaka ga kawai an san sikila sikila.
Haka,
Mai amosanin jini ko ana ganin shi kila ba tare da wannan kala daban ba, wannan kala daban, wannan kala daban.
haka.
Ban sani ba a dunkule akwai wani abin da za ka ƙara fito mana da shi, ko dai wancan A da B da C din duk su ne dai?
To, abin da za mu iya ƙara fitowa da shi, ko da ka ce a ainihin wato cells ɗin ya gurɓata ya zama hemoglobin S, SS ko kuma SC ko CC da sauransu.
Na'am.
To kacokan ɗauki mai ciwon ka mai da shi cikin wato mahul izam. Aka ce mahul izam shine ɓargo na cikin ƙashi.
Na'am.
Bature ya ce bone marrow. Wannan ɓargon na cikin ƙashi shine ya fi tauyaya in ya samu naƙasu a ƙasashen Turai har zuƙe ɓargon suke yi su canjawa mai wannan ciwon, saboda shi ɓargo duk inda ka ga jini, wato ko in ce ƙwayoyin halittar jini, ko in ce cell na cikin jini.
Na'am.
In aka ce cell su ne halittun ginuwar gangar jikin ɗan adam na cikin jini, shine tubalin ginin halittar ginuwar ɗan adam na cikin jini.
Na'am.
To ɓargo ne yake samar da su.
Ya salam.
Duk abin da za ka ci, ko me za ka ci ya tafi cikin hantarka a narka shi don a mai da shi jini. To idan ɓargo bai bayar da sinadaransa ba, wannan jinin bai zama jini ba.
Ya salam.
Shine fararen tubalan jini da jajayen tubalan jini, wato red blood cells and white blood cells.
White.
Wannan ɓargon da ake gani.
To likita, yau dai abin sai haƙuri. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na wa
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana kuma daga ina?
Daga Najeriya,
Na,
Na'am.
a Gombe.
na,
To daga Gombe wa ke magana?
Aisha.
na Malama Aisha.
Na Malama Aisha, mecece tambayan ki ga likita? Assalamu alaikum. To ina ga Malama Aisha.
Hello?
Na muna jinki,
Na Malama Aisha, likita na jinki.
Hello?
Muna jinki Malama Aisha, ki tambayan ki.
muna jinki.
Yawa, na ce don Allah tambaya ta ta sha bamban da na da tambaya ne akan matsalar nono.
Na'am. To ga ki ga likita, na'am.
Yawa.
To kar ta ɗauke mu akan maudu'in.
Yawa.
Eh. To.
Yawa. Ruwan nono ne ya ɗauke cikin haihuwa na na biyu. To amma muna zargin ko akwai magani watakila da aka sha na asibiti ya yi sanadiyyar haka, bayan nan kuma akwai da biyu da aka yi daga baya ruwan nono ba a samun shi wadatacce.
Na'am.
Shi nake roƙon malam dan Allah ko akwai wani abun da zan ɗan yi.
To wannan maganar yanzu idan na shige ta za ta iya ta ɗaga mu a maudu'in, amma ki gane idan har ya cikin kamar yadda kika faɗa kika ce wani magani kika sha ya taɓa miki mama, a cikin shi maman akwai abin da ake kira haiwanin sadai, wato halittun Allah na cikin mama da suke lactation suke samar da ruwan mama, su ake kira mammary glands da turanci.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Ana iya samun naƙasunsu idan aka samu tauyayyarsu to ruwan nono ba zai dinga samuwa ba. Amma a al'adar wato malam Bahaushe, kimiyyarmu ta ainihin Hausa, to in aka samu ɗaukewar mama ana iya samun mace ta dinga yawan shan wato mouse, ita ce ayaba kenan, za ta dinga ci, ko kuma a dinga haɗa mata garirrika guda uku: garin wato farar shinkafa, garin gero, garin alkama.
Ayaba kenan.
In dai za a haɗa mata waɗannan a dinga dama shi tana sha, to Allah da ruwan nono zai ɓuɓɓugo mata. Don Allah a yi haƙuri mu koma kan ainihin program ɗinmu na masu amosanin cikin jini.
Ƙwarai da gaske.
Na gode.
Na'am. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, Afirka ne?
Na'am, Africa TV 3, shirin Ku Bani Shawara. Fatan kina tare da mu, kin ji maudu'in da muke tattaunawa akai.
Eh, muna ji.
To na'am, wace ce ke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Wace ce ke magana?
Yau Aisha ce daga Kano.
Na'am, Malama Aisha daga Kano, mece ce tambayanki?
A ina yi wa malam fatan alheri.
To malam yana ji.
Alheri, Allah shi albarka.
Amin, amin. Yawa. Na'am likita, mu koma kan maganan ɓargo da bayanan da kake akan
Shi ɓargo shi yake tauyaya, sai dinga samar da wato cell gurɓatacce, don shi ɓargo shi ike ɗauke da ƙashi gaba ɗaya, shi ike iya ciyar da ƙashi, ya shayar da ƙashi sinadaran da ike rayuwa da su. Da zarar ɓargo ya gaza ɗaukan nauyin ciyar da ƙashi, to ƙashi ba zai iya ɗaukar shimfiɗar tsokan nama ba, su ne muscles. To da zarar an samu rashin inganci na salar tsokan nama, za ka ga mai sikila yana ramewa, yana motsewa. Shine ciwon gaɓoɓi, shine ainihin wato akwai abin da ake kira alhumar rasiya, wato zazzaɓi na ainihin rheumatic fever, tsananin zazzaɓi a cikinsa mai zafi. Idan abin ya yi ƙarfi, za a dinga samun matsala na asida, ina nufin headaches, ciwon kai. Sannan kuma akwai abin da ake kira ta'ab, wato rashin ƙarfi, mutum ya ji kamar an masa duka, ya zama a cikin kasala, ya zama a cikin nauyi, duk saboda taɓuwar wannan ɓargon. Sannan idan abin ya yi ƙarfi, sai a samu alharara fil jisim, hararatul jismiya, wato ana iya samun ko da yaushe jikinsu a cikin zafi, suna cikin samun wannan matsalar. Sannan akwai alamul mafsal. Aka ce alamul mafsal shine joint pain, duk gaɓoɓinsu zai zama ciwo suke, saboda shi ɓargo ya kasa ba wa ƙashi da sauran wato ainihin gangar jikin ɗan adam, internally or externally, wato gaɓoɓi na waje da ciki, ya kasa ba su gudunmawar da za su iya wato ba wa shi gangar jikin taimako. Sannan kuma za a iya samun wasu bushewar fata. Sannan ana iya samun rashin bacci ga wasu, a ce su zo bacci su rasa. Kai ana iya samun ɗaukewar gani wani lokacin, kai ana iya samun ɗaukewar ji ga masu tsananin ciwon sikila. Wato ciwo ne wanda babu wanda ya san irin ciwon sai wanda ciwon yake cikin jikinsa. Sai dai in ka karanta ka dinga cewa za su ci kaza, za su ji kaza, za su ji kaza, za su ci kaza.
Mutum ya ta hakaitowa kenan.
Haka ba abin da suke buƙata sai ainihin wato neman ɗauki da kuma wacce ta ce a yi musu addu'a, ci gaba da yi musu addu'a. Amma ina tabbatar wa al'umma a nemar wa masu sikila mafita don samun sassauci a rayuwarsu. Akwai gudunmawa da za mu ɗora mutane a kai, insha Allah.
To ina ga likita, kafin nan muna da wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da shigowa. Wa ke tare da mu daga ina? Barkan mu dai.
Na'am.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Abu Aisha ne daga Najeriya.
Na'am, Abu Aisha, wace jiha to?
Jihar Gombe.
Na'am, to fatan ka ji maudu'in mu tare da likita, mai cice shawaranka ko tambayanka?
Ne nake neman shawari ne nake nema.
To bismillah.
Eh, ina da yaro mai sikila. Haihuwa shi ne na uku kenan.
Ayyo.
An haifi ba su da sikila, shi ne na uku ya da sikila, na huɗu ba da sikila.
Allahu akbar.
To shi da yake ba da shawari wai ko yaya batun za a da haihuwan ne, ko ya za a yi da san hikima da za a yi kada na gaban ya zo da sikila, shi ne muke neman.
To alhamdulillah, ina ga Abu Aisha tambayan ka ta fito, kuma insha Allah kunan ba da jimawa ba za ka ji amsar likita. Likita, dangane da waɗannan ababe da ka ambata na jin ciwon kai, zazzaɓi, har ya kai tun kusan alhamdulillah ka fara daga sama har daga ƙasa har sama. Na'am.
Mata ya sanya musu regular period, rikicewar wato Al'ada.
Subhanallah. Al'ada.
Abun mamaki, wato akwai abin da ake kira fakati shahawa ne.
Rashin sha'awar komai. Za ga su kansu masu sikilan nan ba su damu da wani komai ma, ba sa jin daɗinsa.
Subhanallah.
Kai, ana iya samun imsak, constipation, a ce ba haya da wahala ko cikinsu ya dinga bushewa.
Subhanallah.
Wannan abun malam sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ji dai abubuwan da aka zano, a ce dukkan irin waɗannan abubuwan masu sikila suna iya fuskantar su. To kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ingancin lafiya a jikinka, me za ka yi wa Allah? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Sai godiya. Kwarai da gaske.
Tsakaninka da Ubangiji ka bauta masa ta kowace siga, a tsaye kake, a tafi kake, a ina kake, tsaya ka bauta wa Allah. Shine tsantsar godiyar ni'imar da ya maka ta lafiya. Na'am.
Na'am, to likita, ina ga kar mu tara tambayoyin ne su yi, amma bari mu ƙara guda ɗaya sai mu fara ragewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rahmatullahi.
Wa ke magana? Lafiya, barka da shigowa. Wa ke magana daga ina?
Ana magana da Ummu Manat ne daga Kaduna.
Na'am, Ummu Manal daga Kaduna, mece ce tambayan ki ko neman shawari? Na'am.
Na jin tambaya, ana program ne akan maganar social, to ni ina ji musu fatan alkhairi. Ina so in tambaya akan ko akwai yiwuwar tambaya akan lalurar ulcer ce take damuna.
To.
Sai dai ba na iya azumi.
To likita na jinki a gurguje, duk da dai wannan rana ta musamman ko wani maudu'i ne na musamman ga masu wannan cuta wanda muke. Na'am, bismillah, a gurguje.
Allah Ubangiji ya kawo musu sauƙi da mafita. To shi wa nake so in yi tambayar na wani lalurar ulcer ce take damuna sosai.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Sai da ƙyar iya ko Ramadan ne in yi azumi ko da guda 10. Da ƙyar kuma na kwanta jinya, shi nake roƙo da Allah kuma na zai taimaka ya bani magani.
Za a baki gudunmawa insha Allah.
Insha Allah. Sannan idan a lokaci mana halin sa dakta bai samu daman biyowa ta kanku ba, musamman kuma su wannan tambaya, ina ga za ku karɓi lambar likita da kuma cibiyansa, ƙofa a buɗe take don neman shawarwari da ƙarin bayani insha Allah ku Ummu Manal.
To za a turo, za a ban nan ba?
Eh, kake da mu insha Allah, dakta ma zai faɗa da kanshi saboda ire-iren ki masu kishin ruwan wannan lamban bi iznillah.
To insha Allah, na gode.
To shikenan.
Na gode, a tashi lafiya.
Amin, amin. To likita, mu dawo wa duk da ina ga mu fara da tambaya ta biyar wanda Abu Aisha ne daga Gombe ya shigo. Sauran tambayoyin kusan kaman gaɓoɓi ne na ƙarshe-ƙarshe ma wanda za mu kulle. To amma nashi haihuwa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sai aka fara samun mai sickle cells.
Ya ce a dakatar da haihuwa.
Yawwa. Ya batun dakatar da haihuwa ko shawara a irin wannan mataki da yake ciki nashi?
To, ita harkar yanayi na matsalar sikila, wato kai ya ɗau zafi mai yawa a kai, har ma ake ganin tana daga cikin cutar da ba a warkewa.
Subhanallah.
To shi kuma musulmi, Allah ya cika wato zuciyarsa da amincewa wato annabinsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda har kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama mafita ke nemar wa al'umma.
Sallallahu
Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzalahu dawa au anzalahu shifa, ko kuma likulli da'in dawa'un. Dukkan cuta tana da magani. Ya ce ma anzalallahu da'an illa anzalahu dawa'un au shifa'un. Allah bai saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar da magani. To anan sai ya ce alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wato wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana. Kai da kake ji na, musamman idan kana harka ta nemo mafita, kana a matsayin likita, kana a musulmi, Annabi ya faɗa, bacci ne kamace ka ko tashi za ka yi ka bincika, tunda har aka ce akwai maganinta. Ya kamata ka hana idan ka bacci, mu hana idan mu bacci, su hana idan mu su bacci. Dukkan wanda yake da'awar likitanci, musamman ta mahangar addinin musulunci, tun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya hana idansa bacci akan cutar da ake cewa ba ta da magani, a samu maganinta. To ita wannan cuta ana iya samun wato gudunmawa Da zai ɗauke karsashin ciwonta. In ya ɗauke karsashin ciwonta, aka ce mai ciwon ya ce babu ciwon, yayi ne ya warke. Abin da za mu ɗauka kenan. Ko da dafin abin ina jikinsa, sai aka ce yanayin da suke taso masa babu su. Kaga ɗazu na yi magana na ce ana iya haihuwar AA. To ga wani ya ce a haihuwarsa ta farko ya samu AA, a haihuwa ta biyu ya samu AA, a haihuwa ta uku ya samu AA, sai a ta huɗu ne sai aka samu SS. Kaga kenan wancan zamu iya cewa gwanintar Allah subhanahu wata'ala ne da ya kaddara ya jarrabe shi.
Kwarai da gaske.
Sai ya samu masa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
ƙwarai.
Kaga waɗannan ba a same su ba, su samu ba. To abin da za mu iya cewa, dukkan wanda yake da matsala na ciwon sikila, Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da kayan marmari da ganyayyaki. Bincike na musulunci kai tsaye ya ɗora masu ciwon sikila da yawan amfani da ganyayyaki. Kamar ganyayyaki wani iri? In ka ce irin su zogale, ka ce irin su yaɗiya, ka ce irin su rama, ka ce irin su alayyahu, ka ce irin su kokomba a kabeji da sauran duk wani abin da za a iya cewa ana sarrafa shi a cikin miya ko a kan ainihin wato abinci wanda ake yin yankawa.
Ɗanyen su kenan.
In dai mai sikila zai dinga cin wannan ko ane masa miya da su, to ina tabbatar maka zai zauna lafiya. Wanda ƙonewar jinin, saboda ai idan ya zama anemia, anemia cell shine anemic, jininsa zai dinga ƙonewa. Akwai abubuwan da za su iya dakatar da ƙonewar jinin. Da zarar wanda sikila take ƙone masa ya samu abin da zai dakatar masa da ƙonewar jininsa, in Allah da za ka ga kai zai iya cewa shi ya ma warke, duk da cewa gubar tana jikinsa, kuma da za a auna za a gan shi dai SS ko a same shi ainihin SC. To amma babu tasowar ciwon kenan. Dama abin da ake buƙata a samu abin da za a iya bayar da gudunmawa. Wajibi ne mai matsalar ciwon sikila ya dinga amfani da ainihin wato kifi, miyar kifi a sa mata ganyayyaki, a samu man zaitun ya dinga amfani da shi. In Allah da zai zama ya ɗauke masa wannan dafin ciwon. Sannan kuma amfani da nono, nonon nan da ake ganinsa, nonon manyan dabbobi ko ƙananan dabbobi, irin nonon akuya ko kuma nonon shanu ko kuma nonon raƙuma, musamman na akuya da na raƙumi. Wannan ba ƙaraman natija ba ce na ainihin magance matsalar ciwon sikila. Sannan kuma ɓangaren yanayin wato dakatar da haihuwa, wannan ba za mu yi maganarsa ba, fili ne mai faɗi. Ya danganta da yanayin shi kansa mutumin da isamu ainihin matsalar, yaya ƙoshin lafiyar yaransa take. Idan har zai iya ɗaukar nauyi na gudunmawa da tsayawa na ba da tallafi da sauransu ga 'ya'yansa da makaman dama, don haka yake nema ai.
Kwarai da gaske.
Ɓangaren neman ka, ka ba wa kanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ciyar da mai kyau, ka shayar da mai kyau. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da kake mai kyau ne ka ci, sannan ka ciyar da abin da kake ci. In baka yi wannan ba, baka zama cikakken mumini ba, lantana a cikin iyalanka. Kenan in zaka sha magani mai kyau, ka ba wa mutum magani mai kyau. To irin waɗannan abubuwan wajibi ne mu gano. In mutum yana da ikon ɗaukar nauyin da zai iya ba wa kansa da yaransa gudunmawa, maganar ya dakatar da haihuwa bata taso ba, domin a cikin haihuwar ake samun babban arziki. Baka san abin da zaka samu ba. Da haka in ka yanke haihuwar, la'alla cewa halittar da za ta zo maka ita za ta ɗauki ɗawainiyar ka, dangin ka ma sai ta ɗauka. Ba ka da mafita akan wannan. Ina jan hankali, dukkan abin da mutum zai yi ko menene, to ya koma faɗin Allah na fasalu
ahla zikri, ƙwarai da gaske. La ta'lamun. To Allah ya saka da alheri likita. Ina kafin dai mu karkar shirin nan, ina ga za mu dawo mu mai da hankali kan abin da ya shafi masu wannan cuta.
Wace iriyar ƙalubale suke fuskanta?
Ƙalubalensu babba su ne abubuwan da muka jero.
Ya salam.
Amma akwai abin tausayi, za ku ga cewa a gidajensu ba sa samun kulawa.
Subhanallah.
Wani lokacin ma har ka ga wai an ma yanke ƙaunarsu, wai mutuwa za su yi.
Subhanallah.
Waye ce, waye faɗi wannan? Ba wanda ya san ƙarshen rayuwar ɗan adam. Na haka iya abin da za ka iya yi wa mai sikila, ciwo ne wanda Allah ke sanyawa a iya dakatar da shi. Ƙasashen duniya misali da ake cewa ba a warkewa, in an yi canjin ɓargon ba a warkewa? Kaga ana warkewa. In har an yarda an canja ɓargon wani lokacin ana warkewa, to wancan mafita ce. To kuma mu sai mu kasa samo musu mafita da za a iya ba su gudunmawa, musamman a ce jini ina ƙonewa. Tufa ɗin nan, tufa su ita ce apple.
Apple.
Tufa ɗin nan da za a haɗa ta da farar albasa da ƙarfi, in dai jini ina ƙonewa, ta ƙara jini kuma ta hana ƙonewa jinin. Tufa da farar albasa duk abinci ne, fruit ne gaba ɗayansu, all veg and vegetable.
Ya salam.
Kaga ita albasa tana daga cikin kayan miya. Fruit fa, apple fa, kaga tana daga cikin fruit. To idan za ka haɗa su, a ce ka samu 80%, wato 80 cikin mai 100 na apple, sai ka samu 20 cikin 100 na albasa fara. Sai ka markaɗa su. Ta yaya za ka gane haka? Wato markaɗa abin, idan ka markaɗa apple, ya zama na cewa ka yi ainihin wato ka mai da ita abin sha. Sai ka markaɗa albasa, ka mai da ita abin sha. Ɗebo manyan cokali 10 an 8 ka zuba a kofinka. Ɗebo cokali 2 na albasa ka zuba, ka haɗa 100%.
Ya salam.
Sai ka kuma ɗebo cokali 2 na apple, a cokali 8 na apple ka zuba, sai kuma ɗebo albasa sai ka zuba. Dukkaninsu abinci ne, babu wani dose or dosage, saboda ai abinci ne. Maganar ka ce quantity kake nema, kar ma ka wahal da kanka.
Ƙwarai da gaske,
Shi abinci ba a maganar dose or dosage a ce ga yadda zaka sha, iya buƙatar jikinka zaka sha.
Ƙwarai da gaske.
Zaka da ka ɗebe su ka sha, ka ɗauka ka sha magani kuma ka ci abinci. Jininka ya dawo, sannan ya ba wa ɓargonka quality, sannan ya taimaki ƙashinka. Don ita albasa aka fara maka lissafin sinadaran da ta ike cikinta, sai ka riƙe baki.
Ya salam.
Ta ɗauke zugi. Akwai abin da ake kira osteomalacia, akwai osteomyelitis and osteomalacia. Osteomalacia shine zazzaɓi da ciwo na cikin ɓargo. Osteomyelitis shine ɓangaren matsalar ciwon ƙashi. To kaga kenan da ainihin matsalar ɓargo da zai dinga samar da jini gurɓatacce, apple za ta taimake ka ta bawa ainihin jiran ɓargon naka quality, isamar da quality jini. Sannan kuma ita albasa, duk dafin da ike damun cikin masu sikila, to ina tabbatar maka za a iya samun afuwa. Sannan sai mu ɗauka ginger ɗin nan da lemu. Ka samo lemo, leman zaƙi. A cikin leman zaƙi sai ka samo leman tsami. In ka ce burtuga, shine ainihin wato leman zaƙi. Shi kuma sai ka samu ka matsi leman zaƙi kamar wato 70%, wato cokali, ɗebi cokali 7. Sannan sai ka ce to leman tsami cokali 1, ko ka sa leman tsami cokali 2. Sai ka kawo markaɗaɗɗiyar jinja cokali 1, sai ka zuba. To in mutum zai dinga auna wannan quantity, shi ma kaga in ka ɗauka za ka ga cewa me ya ci, ginger juice ya haɗa.
Kwarai da gaske.
Ka gani, ginger juice. To wannan ginger juice ɗin, in za ka haɗa leman zaƙi da leman tsami da ginger, ita cittar, a ce ma musamman ɗanya, ka matsi ruwanta cokali 1, ka matsi ruwan leman tsami cokali 2, ka matso ainihin wato ruwan leman zaƙi cokali 7, kaga za ka iya yin kamar ninki uku. Sai ka ba wa mutum ya kaɗa ya sha. To shi kuma duk.
Gubar da ta addabi jininka, impure blood, gurɓatar jini, shine naubatu damawi, annobar cikin jinin da hakan take sanyawa wato jikin naka ya zama mara lafiya. Bayan ɓargo ya tafi, jininka ya gurɓata, to duk wani sashen jikinka, idanka in zai karɓi jini gurɓatacce zai karɓa, kunnenka in zai karɓi jini gurɓatacce zai karɓa, kwakwalwarka in za ta karɓi jini gurɓatacce za ta karɓa, fatarka in za ta karɓi jini gurɓatacce za ta karɓa, ƙodarka in za ta karɓi jini gurɓatacce.
Ya salam. Subhanallah.
To in ka haɗa wannan, shi kuma zai kawo ƙonewar duk wasu guba a cikin jinin naka. Fatabarakallahu rabbul alamin.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ba ƙaramar mafita ba ce. Kaga wannan haɗin da nake gaya maka yana iya ƙone wato toxics na maciji, gubar maciji, lemon zaƙi, lemon tsami, citta, ka yi jus ɗinsu.
Citta.
Inda maciji zai ciji mutum zai iya ƙone su. To sai ka ɗauko misali da gubar maciji wanda i ciji mutum, wanda immediately mutum yake mutuwa, ga kuma guba ta sikila. In ka tsaya ka auna wacce ce ta fi razani, za ka ce ta macijin ce.
Ƙwarai da gaske.
To in macijin ya ciji mutum, ka bashi wannan, ka ga ikon Allah.
Ya salam.
Ballantana mai sikila wanda zai zo i dinga shan wannan imai da shi abinci. Kuma kamar yadda na gaya muku, duk Allah ku daɗa samun wayewa kai. Ko da yaushe ana cewa masu maganin gargajiya ba sa iya ba da dose and dosage. In dai cikakken mai maganin ne, to abinci ke bayarwa. Na sha buga misali, in zo in ce ka ga mutum ɗan shekara 40, 30, 50, za ka ga ya yi shekara da shekaru ina shan miyar gargajiya, miyar kuɓewa, miyar kuka, miyar karkashi.
Allahu akbar.
Da za ka ɗauko iya miyar kuka kawai ka ce, don Allah lissafa mana da me da me da me ake haɗawa, tattasai, tumatiri, attaruhu, albasa, waye, duk gaba ɗaya.
Ƙwarai.
To sai ka tambayi mahaifiyarka, ya kike haɗa waɗannan magungunan ba dosage? Ka gane?
Ƙwarai da gaske.
Haka ne, kimantawa ake yi saboda me?
Kimantawa ake tabbas. Ƙwarai.
Jiki ne ike buƙatarsa. Abu ne wanda kawai in ka ba wa jiki, ka fahimta ko, zai rayu da shi.
Ya salam.
Don haka ku gane, in dai mutum fasihi ne mai ilimi akan harkar lafiya, to duk fa abin da zai baka, in dai harkar traditional medicine ne, ba conventional medicine ba ko western medicine ba, to ina tabbatar muku abinci ya baku. Lissafinsa, shi lissafin abincin ya fi ƙarfin tunaninsa, kamar yadda lissafin miyar gargajiya ta kwacewa mai yin miyar.
Ƙwarai da gaske.
Kawai yadda za a sa ya ɗanɗano ne, amma da za a fare maka lissafin ainihin tumatiri maganin me yake, albasa maganin me take, citta maganin me take, kuka maganin me take yi, daddawa maganin me take, wallahi azim dukkanin su magani ne.
To likita, Allah ya saka da alheri. Kafin lokacin namu ya ƙare, diba ga wannan cuta da kuma waɗanda ake yi domin su, shin akwai, musamman ina koma tambayan Malam Suleiman daga jamhuriyar Nijar, da ko kuma tambayar shi ta farko, shin wannan cuta ana gadon ta kakanni kakanni ko yana tsayawa ne a mahaifi da mahaifiya?
No. Sosai ko, ai shi ne aka ce maka. Ai genotype din, ai awon genotype and phenotype. In aka ce genotype, jini ne aka gaje shi na uwa da uba ko na kakanni ko na iyayen kakanni, haka ainihin abin iki ta tafiya, iki ta tafiya.
Ya salam.
Don haka in an ce kai AS ne, wannan AS ne, haka mutum zai ta tafiya.
Ya salam.
Don haka da an haɗu to sai a haifar da wannan matsalar. Amma kuma ina tabbatar maka ba za mu cika baki ba. Da jin lafazin maganar da ake yi, kasancewa la'alla idan ka samu haɗuwa da shi wanda kake maganar personally, ya baka gudunmawa ta musamman banda abin da muke da iya limit ɗin abin da za mu iya faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ai guri ne na wayar da kai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ana faɗar wannan ne wa ƙulu linnasi husna.
Ƙwarai.
Faɗi magana mai daɗi yadda yanzu na san masu sauraro na, su masu ciwon za su dinga murna ne.
Ƙwarai da iyaye, ƙwarai da gaske.
Sun samu mafita da iyayensu za su samu mafita. To don haka akwai sama da waɗannan abubuwan da insha Allahu idan muka tashi za mu iya ba da Lambobin waya ba don kuma don tuntuɓa da neman wato ainihin bayani gaba. Insha Allahu a bi mu a hankali. Kuma ina bawa masu kallon mu, jin mu da sauraron, musamman ni ina ba da lamboya a ta buga a ta buga ba a same ni ba, a yi haƙuri.
Kwarai da gaske.
Ina daɗa ba da haƙuri. Insha Allahu in mutum ya naci zai iya
Kwarai da gaske, mun jadda waje da ƙwarai da gaske.
Insha Allah, kai kar albabu walanja walija.
A to likita, Kwarai da gaske.
Ka kwankwasa ƙofa kai naci, to zaka shiga wannan ƙofar.
Kwarai da gaske. To likita, diba da matsalolin da kai ta ambata, alamomi da ake ji da fitintunu na zafin ciwon da abin da ya kama da haka, sannan kuma a ƙarshe da magunguna da abin da ka fara dora yawa, ka fara dora ma akai ya da ni da masu kallo dangane da mafita, shin duka ba shi da bambanci da ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 10 ko 20 ko 30 ko zuwa sama, ko abin yana bambanta?
Haka ne. A'a, yana wato ai ya danganta. Shi wani lokacin ba ma a gane yaro ina ɗauke da ita sai daga baya, kumburar hannu, kuka, zazzaɓi, zafin jiki da makamantansu. In bai sa in misali aka kai shi asibiti sai ya zama da cewa an same shi SS amma babu wannan ciwon, to da menene zaka zo ka fara bunka masa magani? Ba ka da wani abin da zaka bunka masa magani. An fahimta ko? Sannan shi ita kanta ciwon ai in ta taso alamominta ne yake sawa a gano. Wani ma bai san shi AS bane, matarsa AS bace, har sai an haihu ake iya sani. Wanda yanzu da Allah ya ni'imtar da mu cewa in za a yi aure sai an yi wannan awon. Amma ku gane wannan awon kada ya sa in kun samu ingantattun masana ƙwararru wanda suka ba da shawara a ce ba za a yi auren ba. A'a, akwai dalilin da za a ce za a yi, ba don komai ba saboda ilimi. Shi ilimi korar jahilci yake.
Kwarai da gaske.
Da kullum wayewa ake ta ɗayi, surkukin inda ake shiga a lalubo mafita Allah kaɗai ne ya sani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun la yastawi. Masu ilimi da marasa ilimi za su zamo ɗaya? Tara hankali ake yi. Ko da mutum zai faɗi wannan, wato ɓangaren wanda ke jin kansa a hematology ya ce kaji wani ina magana cewa ai wai ya ce wai sikila ana warkewa. A'a, ba shi ne ya faɗa ba, annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Za ku yarda da ni, Allah da kansa ce subhanallazi khalaqal azwaj kullaha, sai ya ce mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun.
Kwarai da gaske.
Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ne wato halakal azwaji kulla, ya halicci halitta biyu, kowace iriya ce guda biyu ce. Sai ce ma tumbitul arab, abinda ƙasa yake tsirowa biyu ne, wa min anfusihim, jikinku biyu ne, wa min ma la ya'lamu, abun ma da ku sani ba ko me biyu ne. Dan haka duk cutar da ido ya iya binciko ta, ƙwaƙwalwa ta iya binciko ta, ina tabbatar muku da rantsuwa ga Allah, to akwai kishiyar ta maganin. Don haka busurkukin bincike, kamar yadda ka kwakulo ƙoƙarin ka yasa ka gano ciwon, to irin wannan ƙoƙarin za a tashi fa a gano maganin. Ba kuma dalilin da zaka ce babu. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tazakkarun. Dukkan komai Allah ya halicce shi nau'i biyu, yadda yayi rana haka yayi dare. An fahimta ko? To a iya tsayawar rana da dare kaɗai, to wallahi komai biyu ne. Don haka Allah shi kaɗai ne ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal, kul huwallahu ahad, Allahu samad. Kenan zaka faɗa abu ɗaya, to siffanta shi, miƙa shi, wannan siffar Allah ce subhanahu.
To Allah ya saka da alheri. Ya likita, a ƙarshe gaban mu ta ƙarshe ita ce sai ta zo daidai da tambayar Malam Suleiman daga Nijar da kuma Malama Khadija daga jihar Gombe. A gurguje, a cikin minti 1 ko ƙasa da minti 1, duk da lokacin ya tafi, sannan kuma a maudu'in na da faɗi ƙwarai da gaske, kuma masu kishi da yunwan wannan karatun suna da yawa, kilan an samu lokaci a sake dawowa bi iznillah. A gurguje, menene matakin kariya da kuma abin da ya shafi shawarwari, musamman waɗanda ake yin shirin domin su masu cutan da kuma waɗanda suke da masu cutan da za su amfana a ƙarshe?
Matakin kariya dai ba zai wuce irin abubuwan da muke lissafawa ba. Na farko, matakin kariya wajibi ne idan akwai ɗari-ɗari a jikin ɗan adam ko tafi wajen ƙwararru su bincika, ka ba su shawara, ka ne kamar yadda shi kansa filin ku bani shawara Kenan da zarar an gano akwai alamu na irin abubuwan da za a iya cewa sikila ce, to a tafi wajen ƙwararrun likitoci masana ta fuska biyu, ko dai masana ta fuskar binciken Musulunci ko kuma ta ɓangaren kimiyyar zamani.
Kwarai da gaske.
Ina nufin Islamic research and English research. Kowannensu ka yarda da ƙwarewarsu, tafi ka je ka tambaya. Don yau abin da yake insha'i kenan yake bayyana a duniya. Sannan kuma cimakarsu, ai mun faɗi ɗan abin da za su dinga amfani da su.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma iyayen da suke da 'ya'yansu da suke da wannan, su yi haƙuri su ɗauki ɗawainiyar su gwargwado, su zage dantse. Sannan kuma abubuwan da ya kamace su, masana za su iya gaya musu dangane da cimakarsu da kuma abin da za su dinga ɗan maintaining da su dangane da samun lafiya. Daga ciki shine na dinga lissafa abubuwan can na baya.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To Allah saka da alheri, likita. A ƙarshe, masu cutar za ga suna buƙatar agajin gaggawa, musamman cikin dare, musamman wasu ƙananan yara ko har manyan, rashin bacci, kuka da abin da ya kama da haka.
Haka.
Shin ko akwai wani ɗan tanaji na gaggawa kila kafin a ce safiya ta yi a nufi asibiti, ko kila ba a iya kaiwa ga asibiti ba a daidai wani lokacin?
To ni dai abin da nake iya bawa irin masu wannan yanayi, kamar yadda muka bayar da gudunmawa, yanzu in ka ɗauka akwai gidan da za a ce babu citta, akwai gidan da za a ce babu albasa.
A ina? Ina?
Ka fahimta ko?
Na.
Kaga Allah ya ni'imta mu da wannan, kusan available yake.
Aka ce magani a gonan yaro, ƙwarai da gaske.
Aka ce Yawwa, to in ko da shayin su aka yi wa mutum, to Allah yadda zaka ga ya samu cikakken relief.
Ko yaro ko babba.
Ko yaro ko babba. Shi jariri dama ai uwa ce za ta sha.
Kwarai da gaske.
Duk abin da uwa za ta sha immediately zai taho rumbun abincinsa ne, shine mama. Ina tahowa da ta bashi maman nan ya sha, za ga ya samu nutsuwa.
Ya salam.
Wannan shine gaskiya abin da za a iya ɗauka. Sannan akwai abubuwan da za a iya bayarwa gaba in Allah da za mu ba da lambar waya wanda ya bibiya zai iya samun wannan insha Allah.
Kwarai da gaske. To ina ga dakta mun zo daidai gaban da na san masu kallo da sauraro za su buƙaci wannan namba, musamman masu kallon mu da sauraron mu da muke ba mu haƙuri, ganin tunda aka fara shirin dakta kira suke ta faman rigegeniya da gogoriyar shigowa.
Gaskiya ne.
To amma haka nan za a yi haƙuri, waɗanda muka ɗauka su Allah ya kaddara za su shigo su yi tambaya. Sauran ba wai da gangan aka ƙi ba, yanayin lokaci ne da kuma ilimin da malam yake ɗauke da shi da bayani diba da ana yi ne domin waɗanda suke da ciwon da kuma yara. Bayanin ya fi ƙila tambayan, kila daga bayani ne zaka iya samun amsan tambayanka.
Gaskiya.
Amma duk da haka, kamar yadda aka sani, dakta idan ya shigo wannan ɗaki mai albarka yakan ba da gudunmawar namban waya kamar yadda ya faɗa, a yi haƙuri da naci saboda mutane da yawa. Sannan dakta ba wuri ɗaya yake ba, sannan kuma mutane daban-daban, jihohi daban-daban, kila har daga waje zaka ga ana ta samun kira.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan ga nashi harkokin, dole mutane su yi haƙuri. Dakta na da son taimakawa ƙwarai da gaske, to amma mutane sai sun ƙara haƙuri sun nace. So dakta, ban san ko akwai wata special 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 number.
To wanda dai aka sani ce, haka mai buƙata zai iya ɗaukan 07048008080, wato 07048008080, ko kuma 08033765825, wato 08033765825. Wannan lambobinmu ne da za ku iya turo da saƙo, kuma za ku iya tuntuɓar mu, kuma za ku iya samun mu a WhatsApp insha Allah. Ina ba wa al'umma haƙuri ko da za su yi ta nema na.
Ƙwarai.
Ina tabbatar muku wani lokacin in baƙi suna gabana ba na iya ɗaukan waya saboda ziyarar da suke kawowa.
Ƙwarai da gaske.
Amma insha Allahu a hankali za a ci gaba da ainihin wato ba da gudunmawa ga al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya zamanmu ya zama ƙarin wayewa da fito da ɗan wani abin da al'umma za ta samu gudunmawa. Daga ƙarshe ina so in ba wa masu wannan ciwon yawan amfani da dabino, kar a yi ƙasa da shi.
Allahumma amin.
Dabino musamman ajuwa yana da matuƙar amfani. Mai wannan ciwo na sikila i dinga amfani da dabino. Nura Salihu Adam wanda ake laƙabi da Salihan Nur.
To masu kalmar da sauraron mu duka duka shirin Ku Bani Shawara na wannan mako a nan zai dasa aya, ba dan An kulle shirin Ku Bani Shawara dangane da abin da ya shafi wannan ciwo ba. Fatan mu Allah muke roko, wanda ya jarabta da wannan cuta, Allah Ubangiji ya kara masa haƙuri da juriya, ya kuma ba su ikon isa zuwa ga magani domin samun ɗauki daga gare sa, ya kuma ƙara ma iyaye da yan uwa da ke ɗaukan ɗawainiyar masu wannan jinya ko wannan cuta, ya ƙara musu haƙuri da juriya da ƙarin buɗi, da kuma ƙara musu tausayi dangane da ɗawainiya da su, ya kuma ba su lada cikin ayyukansu na mizanin hasanat, ya kuma yi musu tukuiti da aljanna. Duka duka a madadin shi babban bakon namu Dr. Nura Salihu Adam, ko in ce Salihan Nur, Salihan Nur ne ya fi zuwa baki Dr. Sannan sai shugaban shirin Umar Alhaji Yusuf, sai kuma wanda ya taya mu ɗaukar muku hoto wa Mustapha Abdullahi Guru, sai wanda ya haɗa mu da kuta na'ura da kuma yanan gizo ga baki ɗaya a Rabiu Ibrahim Yusuf, ne Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.